Ka duba ka ga yau kaɗai da Alawiya ba ta gidan nan. Ka duba ka ga irin wahalar da kake sha.
Kina ji kika buga min itace a kafata?
To wa ya ce ka zauna akan hanya? Duk wanda ya zauna akan hanya a bige shi a wuce.
Inna, kina jin abin da take yarinyar nan take faɗa ko? Ashe Aisha, ni ba mahaifinki bane? Kike faɗa min kalamu haka?
Cap! Kai ne mahaifina, Allah sawaƙe. Ka zauna jambar kaman wani kayan wanki ka ce kai ne mahaifina, sai an ciyar da kai, Allah sawaƙe.
Ke mahaifin naki ne zaki ce mai jambar kaman kayan wanki? Aisha, ki kyauta kalamanki akan mahaifinki, duk duniyar nan baki da wanda ya fi shi.
Kawai dan an ga mahaifiyata bata nan sai a dinga takura mun.
Inna, dan Allah, dan Allah inna, ki ɗauki mayafinki ki zaga bayan nan gidan ɗan uwana Barau ya zo ya kakkarya yarinyar nan. Wallahi inna, juwa nake ji. Kuma sai da likita ya ce kada raina ya riƙa ɓaci, kada raina ya riƙa ɓaci, kuma maganin juwan nan inna ya ƙare.
Bari in kira Aisha ta je ta siyo maka magani.
Inna, wannan yarinyar wallahi ba za ta je ba.
Bari dai in kira ta. Aisha! Aisha!
Me ne kuna ta wani kwakwala min kira?
Magani fa za ki siyo mahaifinki.
Ni wallahi na gaji, yanzu na dawo, ta bacci zan yi.
Lalle barewa ba ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba.
Inna, wannan barewa ɗan nata wallahi ba za ta yi gudun da nai ba. Inna, na tafka rashin sani a lokacin da nake da ƙuruciya. Aisha, a lokacin da na yi ƙuruciya, abin da na yi wa mahaifiyarki, na yi wa mamana, Wallahi baki isa ki ko rabin shi ba. Ke ba da ta zo miki a wahalce, mace ce ke guda nawa za ki yi, Aisha? Ke bari ki ji irin abin da ya faru a lokacin da nake.
Haba mai gida, ina ne kake shiga? Na zo ya kai so biyar kenan ina neman ka, ba na ganin ka. Sa'an nan gate, maganan gate ina an riga an gama min gida. Kai kawai nake jira, tuntuni abu ya gagara. So biyar kenan nake zuwa gurin nan, mai gida.
Haba malam, amma dai ko ƴaƴanka ne mu nan ka aje mu, in ka zo ai ka yi sallama. Kawai ka zo.
Na zo ne raina a ɓace. Salamu alaikum. Amma ai ba haka muka yi da kai ba.
To ya muka yi da kai?
Tun yaushe muka yi? Gida na an riga an gama min komai. Gate ɗin ne kawai ya rage.
To, ka yi haƙuri, Allah baka haƙuri, ka ji? Yanzu ka je ƙarshen wannan watan, yau muna 7. Banda wannan watan mai tsayuwa 12 ka zo ka ɗauki gate ɗinka.
Gaskiya baka mun adalci ba. Kana nufin barin maganan gate ɗin kenan har sai watan gobe 12 ga wata?
To ya kake so in yi ne? Kuɗin da ka bani na yi lalura da su, yanzu wannan aikin nake son in na haɗa aka biya ni, sai in maka naka aikin. Abin nan fa muna
Haba mai gida, ai lalura ba uzuri ba ne, ni ma ai laluran ne yasa na ɗauko kuɗin na baka, ni ma yana da nawa lalurin.
Malam, ko cewa ne na cinye kuɗin nan naka, ba abin da za ka yi.
Na bari. A'a, wallahi wallahi akwai abin da zan yi.
To abin da za ka yi ka je ka yi.
Okay, ai akwai hukuma a garin. In kana ganin ka cinye kuɗin ne, wallahi ƙarya ne, sai ka biya ni hakina.
Ya Ya kakka hukuma.
Ba zan taɓa bari ba wallahi.
To in ka je aka kulle ni, a jefa makullin a teku. Kai, a saka ni a kwalba a ɓame.
Haka ka ce?
Eh, na faɗi.
Haka ka ce?
Duk abin da za ka yi.
To shikenan.
Tsoron ka ake.
Wallahi zaka gani.
Na wani
Wallahi lazi in ka ci nau'ansu sun barka wannan, wallahi sai ka biya.
Baka san kirari na ba ko? Ni Garba mai walda, ka ci dubu sai ceto, gaba ko rashin sani ga ɗan gari ganganci, ga tsohuwa fitar rabo. To ni ke rijiya gaba dubu, kowa ya baki ya ba Allah. In kana da abin da za ka yi ka je ka yi.
Ina mai tabbatar maka ƙarshen ka ya zo.
Haka ne oga. Wani shi. Ba ni guduman nan. Ba ni guduman nan. Da na yi wab da kai shikenan ba. Ba wani abu. An kuma yi wab din.
Kana nufin kayi wuf kenan?
Dole ba an yi wab da wannan.
Tintinin.
Ba mana.
Har wani ɗan zancen.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.